Manya manya.
Idan gari.
Dan tasiri wani alada.
Idan gari, idan gari.
Sai da gida.
Lafiya lau.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Wannan muka da. Wannan fa.
Tare muke.
A Allah sarki.
Labari muka zo nema.
Wani iri? Labarin barawan akuyar Idi ko kuma labarin kwartan gidan Malam Sufiyanu? Zaɓi ɗaya ka ji shi karkar.
Duk ba shi ba.
Wanne?
Ina Afiya?
Afiya, Afiya. To, Afiya mai fuska kamar an matsa gida.
To shi ya je ya samu mahaifinta Malam Audu. Ina neman ta saboda haka sai ce ba ta nan. To sai muka ga ba wanda ya kamata ya taimaka mana, ni kuma a tunanina na ce bari mu zo gurin ka idan gari dan kai ka san gari.
Akwai labari a gurinmu. To sai dai kuma labarin ne rediyon ta wuce ta ɗan batirin ya ja. Ta! Ta. Kai! Kada a ce akan yaran ake tafka rikici. Aka ce sun zo daga Maka ko? Haka ne? Allah sarki, Allah sarki. An ce duk Maka ba wanda ya fi uban yaron nan naira.
Gaskiya ne.
To Afiya dai a halin yanzu tana Tidin Gaci.
Tudun gari.
Tidin Gaci. A ba Tidin Gaci nan ga daga nan in kai kurma ihu ma suna jinka. Ba Tidin Gaci kai Tidin Gaci ta hayin kogi kake faɗa. Tidin Gaci wannan daga nan in kai kurma ihu na ce ana jin wannan Ta makera.
ta makera.
Shikenan tana can uban nata shi ya ɗauke ta ya kai ta gurin wansa. Kaje inda abun yake.
To mun gode.
To madalla. Madalla.
Mun gode.
To sai an jima ku. Malam sai an jima ku.
Mun gode.
Yanzu ya za a yi mu je? Me zai hana mu tafi yanzu?
A'a. Gaggawa daga shi ɗin take. Mu bari gobe da safe sai mu je.
Yaya za mu bari sai gobe? Mu tafi yanzu mana.
Bari ne tun da ce ma sai gobe, mu bari gobe sai mu je.
Ba damuwa. Allah kai mu gobe.
Yawwa, amin.
Eh. Ya maganar saƙon gurin baban Afiya?
Yanzu mun tashi kan mu sai mu fita.
Yanzu can za To ni ma ba na je gida.
Ba ɓata lokaci. To. Mustapha.
Dan Allah.
Malam Sani. Assalamu alaikum.
Malam, barka da. Ina gajiya?
Na gajiya.
Lafiya kalau.
Alhamdulillah.
Ashe ko baka ciki din?
Eh, ba Kai sallama ne?
Ai na daɗe. Eh, na daɗe nan.
Ikon Allah. Lafiya kuma Sani?
Amma dai Malam Audu, ai ka san da cewar wannan gidan a yanayin da kake zaune a cikin sa a kasuwa yake.
Na sani, har ma ina addu'a Ubangiji Allah ya hore mani in samu in biya, domin nan shine suturata.
A'a, to ka gode Allah.
Alhamdulillah.
Dama alheri ne yake tafi da ni tare da wani albishir. Rike wannan. Wannan takardar mallaka wannan gida ce. Yanzu ya zama mallakinka halak malak.
Haka ne, na'am.
Ka san wanda ya saya maka?
A'a.
To, Almustapha shi ya saya maka.
Al-Mustafa?
Eh. Saboda haka ina taya ka murna, a huta lafiya. Yawwa, sai an jima. Madalla.
Na kama kifi ba tare da fatsa ba. Ka shaida ni?
Dan Allah dan Annabi kai haƙuri.
A ka shaida ni?
Dan Allah kai haƙuri.
Ka daina bani haƙuri, kana ƙara tunzura ni.
Kai haƙuri.
A'a, ba dai fuskar ka take so ba. Ai fuskar ka take so ko? Maman, ba ta mun fuskar nan.
Dan Allah kai haƙuri.
Mata ta maman.
Dan Allah kai haƙuri. Dan Allah dan Annabi kai haƙuri.
Lafiya Afiya? Me ki damun ki?
Wannan ai bakon Sani ne.
Taru. Lafiya haka?
Ina kwa lafiya.
Me ya faru?
Ina Sani kunna dai.
Wannan kaga Sani ai ka gani. In ga gani ai ka Sani.
Ina wannan bakon nan?
Wani bako?
Bakon nan dai na wajensa.
Mun dafa zaka.
Shi.
Eh.
To su da maga sana sun masa kace kace sun fasa masa kai, ni na ƙwace shi ma.
Inna lillahi.
Jikinsa duk jini.
Wa inna ilaihi raji'un.
Salamu alaikum.
Wa alaikum.
Ah, Dini.
Sani.
Barka da sauka.
Barka da. Ya gida?
Lafiya lau. Bismillah man.
To.
Kai kai kai. Sannu da zuwa.
Yawwa. Bismillah.
Malam kaka hanya.
Wallahi alhamdulillah.
Kana lafiya?
Lafiya lau.
A'a. Man Dini.
Ya iyali?
Wallahi lafiya lau.
To mun gode masa.
Sai ga ka a garinmu.
Wallahi sai gani.
Barka zuwa.
Yawwa.
Yanzu nan kuma muka rabu da ɗan uwanka.
Wa Almustafa?
Kwarai kuwa.
Ya zo garin ki?
Yana nan.
Alhamdulillah.
Garin ka maka ruwa.
A ban magana ruwan nan. Yanzu ai ina ki tukunna?
Ɗakin nan dai da ka sani.
Wannan ɗakin nan?
Wannan dai ina da yanzu ina can to.
To ai ina ganin tashi za mu farka ne. Dai kuma ba wani uzuri ne.
Oh, ba wani uzuri sai mu je. Ba hutu haka?
Kai.
Kai san da zuwa.
Ya iyali?
A lafiya lau.
Ya mota?
Wallahi lafiya lau. A kai.
Al-Mustafa. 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 Al-Mustafa.
Zan sake ganin ki, Afiya.
To, lallai wannan matsala ce babba wanda take bukatan dogon tunani da kyakkyawan natsuwa Kafin a magance ta. Alhaji Mutari, ina tausaya maka.
Allah ya zama nasa. Wallahi gaskiya ni kaina na rasa ta inda zan bi ma wannan al'amari.
Kana cikin matsala ƙwarai da gaske. To amma shi wannan yaro, in aka tsaya aka yi lissafi, sai a ga cewa shi menene tushen wannan fitina da muke ciki tsakaninmu da wannan yaro da mai ɗaki shi da shi. Ba kan wancan yarinya da ya kallafa yana so ba ne? Ko ba shi kenan ba? To in haka ne, ke Gimbiya, ina so in miki matashiya. Kar fa ki manta mahaifiyarki ta zo nan gidan ta tarar da ni yadda mace, wato uwar gida ta. Sannan bayan ita ta zo na sake aure. Kin tashi a idon kin gansu su uku, duk mata na ne suna zaune kamar uwarsu ɗaya ubansu ɗaya lafiya lau, da yake sun yi zaman haƙuri. Kuma ƴaƴan da suka haifa ga yi kuna zaune kamar uwanku ɗaya ubanku ɗaya, saboda kun ga irin kyakkyawan haƙuri da dangana da iyayenku suka yi a tsakanin zamansu, haka kuma kuke yi. To in ko haka ne, tun da shi wannan yaro ya jarabta da wannan yarinya, me zai hana ya neme ta da aure, ya auro ta, ya kawo ta, ya kawo ma Gimbiya aboki ya zama? Me zai hana?
Aure. To ina ganin kawai tun da kai aure kawai ka haƙura.
Afiya! Ba na son ki ƙara furta irin wannan maganar. Da ba na son ki, da ban dawo na neme ki ba. Ina son ki so wanda ba zan iya misalta shi ba. Ina son ki san da ni dai na san cewar sai dai in mutuwa ce za ta zo ta shiga tsakaninmu, shi ne zan iya haƙura.
Almustapha, na san kana sona, kuma ni ma ina son ka. Kuma soyayyar da nake maka soyayya ce wacce kake min a cikin zuciyarka. To amma
Ba na son amma ta ƙara shiga cikin fejin rayuwarmu.
Ina so in tambaye ka.
Ina sauraron ki.
Idan mu masoya mun daidaita a tsakaninmu, to iyayenmu fa? Ka san dai irin cin mutuncin da mahaifinka ya mahaifina. Ka san irin rabuwar da aka yi mara daɗi.
Na ji. Yanzu me zai hana ki kai ni gurin yayan mahaifin naki ni magana da shi?
Ah, Allah gata mala. Barka zuwa. Gata mala. Barka da.
Lafiya lau. Lafiya lau. Lafiya lau wallahi.
Lafiya lau.
Ya sani.
Madalla.
Malam Sani, dama ina so ne in je wajenka tunda Allah ya mun fatahi na ganka a nan.
Na'am.
To alhamdulillah. Ina Malam Mustapha?
Ah, iko Allah, ka gan shi.
Alaikum salam.
Ai ka gan shi na.
Lafiya kalau. Na gajiya. Yawa sannu. Na gode da abin arzikin da kai mun. Wannan alheri da kai mani. Amfani da shi ɗaci ne a gare ni. Dalilin abin da ya sa kuwa na san saboda Afiye ne kamun wannan alheri ko? Kuma ka san abin da yake tsakanina da mahaifinka ko? To ba zan iya karɓan wannan ba dan ɗacinta. Ungo. Ungo. Karɓa ma. Gashi.
Gata malam. Afiya. Ya aka yi? Ina ta yi?
Assalamu alaikum. Allah ya taimaki Gimbiya.
Zauna.
Son mu wata amana ne tsakanina da ke.
Allah ya ja zamaninki. Riƙe amananki a gare ni ya zama wajibi.
Na gode. Take zan sake neman ki.
Allah ya taimake Gimbiya.
Da Allah Afiya nake son a yi min magana da ita.
Afiya?
Eh.
Wa za a ce mata?
Abokin Dini.
Afiya.
Almustapha. Ishaq. Wannan shine Almustapha. Almustapha. Wannan shine ɗan uwana Ishaq.
Lafiya lau, lafiya lau. Alhamdulillah. Daga ina wannan?
Wallahi abokina ne daga can garin Dano na sunansa Mu'awiya.
To, lalle kam da nan garin yake da na san shi.
Gaskiya ne.
To, madalla. Bako, sannu, to sai an zo lafiya bako.
Wa hankali. Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah.
Ni carki mugun tsuntsu.
Ni babban ɗa magajin uba.
Ni ababuwa sai turmi.
Ha alai hau.
Ni jagarin gada sha duka, ni jagarin kare sha kuwa, ni turu maganin mahaukaci, ni dujar maganin gujajjen ba, ni taɓarya kuwa haɗe ni kwana tsaye.
Ni lalatacce sangatacce karen dama ga mai lalata. Ni ka ci mugun gamo, ni turu maganin mahaukaci, ni ma jujo ma juji rabi na mutum rabi iblish, ni garawu ni gama danga, ni shingin kaya mai wuya haura, ni yaɗiya mai ganin kurewar reshe, ina aka sa ba mu je ba, babu yaro babu kayan yaro.
Da wuya misalin ƙarfe 3 na dare, da wuya misalin asubahi, mu muke yi a ce mota ce, ko yau ko yanzu nan, ko yau ko gobe, ko yau ko yanzu, ba kyau ba daɗi, da wuya a tsahe, da wuya a yada kwari, da wuya a dutsen bakoshi, da wuya a yaryasa. Ni bakon dukuja idan na koma ya da kwari, ni bakon tsai bayan mutanen kura, ko yau ko yanzu nan, ko yau ko gobe, ni tarki karen dama ga, ni tarnaki hana tafiya, kai.
Bismillahir Rahmanir Rahim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadr khairun min alf shahr. Min kulli am. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadr khairun min alf shahr. Tanazzalul malaikatu fiha bi izni rabbihim salamun hiya hatta matla'il
Kai hawa gafara Allah. Tafi can tsangaya ka je kai karatunka. Nan hanyar ta maza ce.
Ƙara bangaje shi Allah ya ƙara gaba.
Hai malam, yana. Kana umma dawa.
Kai wannan dagus din ma.
Haba wannan ɗahon dai Muhammad yanzu ai ya zama abokin gaban Muhammad.
Haka ne. Kai wani ɗauki afiya kake wai kana canja mata guri. To duk shirin ka mu a banza yake a gurin mu.
Shi kansa yayan naka kai afiya gurinsa ba raga masa zami ba.
Damaga.
Eh Muhammad.
Shi farin yaron ma har wani bin fiya a yake can garin da aka mayar da ita.
Na sani Muhammad. Na sani Muhammad.
Allah eh tunda ka hana min fiya'a ba kai ba ragowar zaman lafiya a rayuwarka.
Ni amanar damaga koyo ko yanzu yanzun nan a jama'a kai mu ko cikin jini ma dawo a nuna mana shi wala yaro wala babba.
Hayya hayya.
Al-Mustapha. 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 Bacci kake yi?
Aba Afiya. Ya za ki shiga gida kawai fushi nake yi.
To kai haƙuri ga abinci.
Kin san daidai da minti ɗaya bana so in ga baki nan. Sai kuma ki shiga ki
Wa na ji kina cewa? Wa na ji kina cewa? Al-Mustapha. Al-Mustapha ina jin ki. Wannan kai dama kai ne Al-Mustapha? Amma kin munafince ni. Kai kuma dan naci. Duk yanda aka yi aka kawo yarinyar nan aka ɓoye ta sai da kai tambaya ka ji yanda inda take ka biyo. Saboda nacin tsiya malam irin naku. Da abin nan da nake yi sai da kika rugungunta kika sanar da shi inda kike har ya biyo ki. Ta wani hali kika sanar da shi? Jikinki zai gaya miki. Kai kuma abinci kika ka masa? Abincin na gidana? Kika ka masa? Mutum banza mutum wofi. Iye. Kai! La ilaha illallah.
Kadawa.
Shi ne Al-Mustapha. Ai baki ci san da na fito ba ko?
Shi ne kika.
Shi ne munafuka.
Shi ne kika.
Kara mata. Kara mata.
Za mana shi.
Bari za mu shiga ciki da ita. Za mu shiga ciki. Kin ga? Isa haka.
Isa haka.
Munafiki. Ashe da shi da ita suka hada baki aka je aka gayo masa inda take. Isa haka ina ganin ka ashe kai ma da kai a munafincin. Da kai a munafincin isa haka. To kai abin da nake so da kai.
Wuce. Wuce. Wuce mu tafi.
Ka bar min ƙofar gidana. Idan ka sake dawowa nan da lahira sai ya fi ka jin daɗi. Tashi ka bata min da gani. A'a. Ka ji min mutum da naci. Duk kawatan da aka yi nan gidan baka bari ba sai da ka biyo ta. Isa haka. A dan naci. Mutum da nacin tsiya. Isa haka da kanka. Wanda gaskiya ne ya zo. A nan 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 ne masa fata-fata na kore shi.
Alhamdulillah ni yanzu ya gaskiya ina cikin matsala dan Allah da Annabi. Yarinyar nan kai ƙoƙari ka shigar da ita kawai.
Shigar da ita.
Ka mata aure.
Ah, yo ai wannan ta faɗi gidan sauƙi. Yaro na Ishaq sun daidaita da ita. Tunda haka ne ma in Allah ya yarda gobe da asuba za a ɗaura auren a masallaci.
Kenan ya fi mu kwanciya.
Eh.
Wa alaikum salam. Sannan ku. Sannan ku da zuwa. Lafiya? Lafiya lau. Lafiya lau.
Da Allah ko nan ne gidan Malam Ali?
Eh, nan ne, ni ne, nan ne.
Ana neman dan uwanka ne.
Wanne dan uwan na?
Mahaifin Afiya.
Eh, to gashi nan. Gashi nan yana.
Ka amsa kira mai martaba, an aiko a tafi da kai.
Lafiya.
Umarni ne ka amsa kira.
Ba komai, kakka ji komai. Kwantar da hankalinka da Allah, mu tafi, zan bi ku tare. Mu je, mu je, mu je.
Bismillah.
Ba komai. Ka kwantar da hankalinka na ce, zo mu tafi.
Ya gajiya, ya aiki. Sannu. Wato dan Allah taimako nake so a min guda ɗaya dan Allah. Wallahi Afiya nake so na gani ko da da minti ɗaya ne. Kawai akwai abin da nake so in gaya mata. Dan Allah a taimaka mu.
Babu matsala, kaɗan jira ni. Na gode.
Yanzu nan fa na bashi a nan.
Afiya.
Malam Sani.
Na'am, sannu.
Ina Al-Mustapha? Yanzu na bashi fa a nan fa.
To, mai damaga.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Madalla da damaga.
Lada. Yara kin da kyau.
To, malam.
Allah ya kara mana nasara.
Kar ku ga an turo mota da dogarai ta zo ƙauyen ku ta ɗauko ku ta kawo ku fada. Ku zaci kun yi laifi ne, ba laifi kuka yi.
Wannan daidai ne, Allah ya ƙara ma daraja da lafiya.
Amin.
Mun aika ne a ɗauko ku a zo da ku nan domin a sada wani zumunci, a ƙulla wani zumunci.
Lafiya mai horo abu Allah.
Kai ne baban Afiya ku?
Haka yake, ni ne.
Baban Afiya, an saba maka ƙwarai da gaske, an maka abin da bai kamata ba. An ci mutuncinka, an maka wulaƙanci. Muna da labarin wannan.
Allah ya ƙara maka adalci.
Duk wannan fitina da ta faru tsakanin saboda ƙauna ce da shi Almustapha, wato ɗan Alhaji Mutari, yake maɗiyarka wato Afiya.
Lafiya sarkin adalci.
Ya zo ya ci mutuncinka, ya ɓata maka da ya gaggaya maka maganganu yadda ke duk mutumin da yake ɗan halar mai zuciya tila ya yaushe.
Allah ya ƙara maka adalci.
Amin. Alhaji Mutari ya ce maka huska, amma ina roƙonka, ina so maka nasiha cewa duk mutumin da aka ɓata mishi rai bai kushi ba, ko kuma rashi bai ɓaci ba, aka yi mishi abin ɓacin rai, to bayi da zuciya.
Wannan daidai ne ranka daɗe.
Sannan kuma amma in ba an ɓata mishi rai aka zo aka ba shi haƙuri, aka ce wani kai haƙuri, an maka rashin kyautawa ba a kyauta maka ba, to an so mutumin ne ya haƙuri, shine da ta.
Lafiya toya matsafa.
To yanzu abin da nake so, shi Alhaji Mutar shi ya saba maka, shi ne ya kamata ya roƙe ka gafara. Ni kuma ina maka nasiha, ina roƙonka, in ya roƙe ka gafara ka yafe shi. Alhaji Mutar.
Zan baka makuɗin kuɗi.
Ba ban yadda ba, ban yadda ba. Ni a wuri na mutunci ya fi kuɗi.
Banza, banza, matsiyaci.
Kai, mu dai, mu dai Mustapha, mu dai, mu dai. Sha sha sha, ana cin mutunci kina kallo, amma ba abin da ya dame ki sai kina bin wani ƙato.
Malam, ka yafe na malami, ka gafarce ni.
Na yafe maka duniya da lahira.
Ka yafe.
Na yafe maka.
Godiya yake.
Ka yafe ni.
Na yafe maka duniya da lahira.
Allah shi muku albarka.
Amin.
Allah shi muku barka.
Amin.
Na yi farin ciki da wannan abu da ya faru. Na gode maka ƙwarai da gaske. Kun nuna min ina da daraja ido. Baban Afiya, ina godiya ƙwarai da gaske da wannan girmamawa da darajawa da kai mana. Har ka yafe mu wannan abu da aka yi, wannan abu da aka yi maka. Don mun sa baki. Mun gode.
Ranka daɗe, dole za mu bi umarninka bisa umarnin Allah. Allah ne ya ce a bi ku. Duk abin da ka faɗi ba ni da ja. Don haka babu matsala.
Wannan soyayya da ke tsakanin Almustapha ɗan wajen Alhaji Mutari da Eko Afiya, idan yaron nan ya zaki zuwa ya ce yana son ta da aure, za ku bashi?
Yanzu duk wani abin da yake akwai, alhamdulillah, ba ni da ja. Amma saboda dai biyayya ga na gaba ɗin, har yanzu ga wana nan ban san abin da zai ce ba.
To, ka ji dai baban Afiya ya ce ya shi in don ta shi ya babu, amma sauran ne ta bakinka tun da kai ya auren ka take.
Allah shi baka nasara. Ni ne waliyin yarinyar nan. Yarinyar nan a wurina take a yanzu haka.
A lokacin da ya mutanenka suka je, mun fito ƙofar gida da shi muna yanke shawara. Zan baiwa yaron wuri na ita a nan da asuba za a ɗaura aure. Sai ga mutanenka sun zo sun ce ka ce musu. To gashi mun zo kuma ga yadda ta kasance, an ba mu haƙuri. Saboda haka mun haƙura. Ranka ya daɗe. Yarinyar nan ba shi muka baiwa ba, ku muka baiwa yarinyar nan, sai yadda kuka yi da ita.
To alhamdulillah.
Rigiji gabji.
Na gode.
Godiya yake.
Na gode, Allah ya ƙara su.
Amin.
Na gode ƙwarai da gaske.
Gaishe ka.
To wannan magana an yi ta ta ƙare, mun gode, alhamdulillah, an kashe wannan magana kuma an kulle wannan zumunci.
An gaishe ka baban Afiya.
Lafiya bango madafar bayi.
Baban Afiya, idan bayan an kammala biki, tunda dai an gama magana kusan ma kawai abin da ya rage yanzu ɗaurin aure ne. To bayan ɗaurin aure an gama biki, ina da buƙata in aiko a ɗauko ka a zo da kai nan fada. Akwai maganar da nake so mu yi da kai na musamman.
Lafiya mai nasara.
Sai dai wani muhimmin al'amari da ke ciki, Allah shi baka nasara.
To me ya faru?
Akwai wani ɗan daba da ke zaune a yankin su mai suna Mai Damaga, ya yi garkuwa da Almustapha. Allah ya baka nasara.
Har an fara satan mutane a nan gurin?
Mai Damaga ƙarya yake yi.
Sarkin dogare.
Allah ya ƙara maka imani.
Ku tafi da kayo da wannan bawan Allah da jama'a.
An gama.
Da shauran jama'a na da dogare, kuma ku nemi izini wurin 'yan sanda.
Na'am.
Ku ga abin da za ku iya yi ku karɓo yaron.
In Allah da sai mun dawo da shi. Allah ya taimake ka. Allah ya ƙara maka imani.
Hello. Hello. Yawwa. Kun taso ne? Ok. To shikenan, ba damuwa. Eh, zan turo Safiya. Za ta zo ta ansa. Ah, tana zuwa za ta miki waya. Da Allah tana zuwa ki bata ta dawo. Shikenan, Allah ya kawo ku lafiya. Na gode.
Kai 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 kai, hayya hayya, wai nan.
Kowa na juyo ya kalli kamara. Kowa zubar da makamansa. Kai, tafi ka kwanci. Kowa ya samu wuri ya bacci sai na neme shi.